Sai zanto cikin addu'arsa da Annabi yake yawan ta yi, yakan ce: ya muqallibal qulubi, ya mai jujjuya zukata, Allah kenan. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Ubangiji yana jujjuya zukata. Ce ya Ubangiji mai jujjuya zukata daga shiriya zuwa bata, daga bata zuwa shiriya. Sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan duk da yadda Allah subhanahu wataala ya bashi tabbaci, ya bashi shiriya, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan duk wata halitta da Allah ya yi. Amma wannan bata hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa addu'ar Ubangiji ya tabbatar da zuciyarsa ba. To haka kowane mumini ya kamata ya bauta wa Allah bainal al-khawf war raja, yana tsoro yana sa tsammani. Kada ainihin ya ba wa kansa 100%, ya ba wa kansa maki 100% cewa su ba su da matsala, shi bai da matsala, kawai jira yake alƙiyama ta tashi a ce taho ta tafi aljanna. Wannan mai hankali baya wannan, sai mahaukaci wanda bai san jalalar Ubangiji, bai san girmansa ba. Ba ɗauka cewa shi ai ya gama komai, kawai alƙiyama yake jira ta tashi, ko an lamunce masa, ko shi an bashi garanti saboda mabiyin wane ne shi, ko ya shiga ɗariƙar wane, saboda haka shi ba shi da matsala, kawai alƙiyama ake jira, ba shi ba, wasu ba sai ya musu alfarma. To wannan mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne. Idan annabawa kansu suna tsoron azabar Allah, suna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa su aljanna, ya kiyaye musu daga azabar wuta. To ina ga wani wanda ba annabi ba, ina ga wani wanda ya cika rayuwarsa da sakaci da gazawa, kila da saɓon Allah, amma ya riƙa bawa kansa irin wannan garanti. To ba a yin haka. Allah ya sifanta annaba da cewa innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Gaggawa suke yin aka ce ga aikin alkhairi, kowa yana so ya riga dan uwansa. Sari'una fil khairat wa yad'unana, kuma bautar mu suke yi, suna bauta mana ba dare ba rana, raghaban wa rahaban, cikin kwaɗayi, wa rahaban da kuma tsoro. Suna kwaɗayi su dace da abin da suke yi na bauta Allah ya karɓa, sannan kuma suna cikin tsoro kada ya zanto abin da suka yi Allah bai karɓa ba, ko su zanto abin da suka yi bai kai yadda Allah yake so ba, ko bai cika ba. Saboda haka kullum cikin ƙasƙantar da kai suke gaban Allah subhanahu wataala. Alladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna bayar da abin da suke bayarwa na bautar Allah, na taimaka ma wasu, na ihsani zuwa ga wanda ya kamata su yi wa ihsani, amma zuciyarsu cike take da tsoro, an karɓa ko ba a karɓa ba, an karɓa ba.